أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم بالعظيم. السلام عليكم. Yau ƙa'ida ya kamata muna da darasin karatun hadisi ne na kitabu Bulughul Maram na Alhafiz Sheikh Islam Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. To amma saboda ba mu samu daman fara kan lokaci ba, lokacin ba zai isa ba, sai muka ce sauran mintunan mu amsa tambayoyi idan akwai, insha Allah, wanda muka saba tambayoyi da amsoshi kai tsaye, da wanda suka rubuto kai tsaye, da kuma wanda suka rubuta ta makaranta Darut Ta'lim, insha Allah.
Ne ce yana yi malam gaisuwa da fatan alkhairi, yana tambaya akan baitin da ke cewa lin nafsi aibun lil fu'ad.
Ai mun amsa wannan, ina ji. Durri abu lasafi raibu ko? Mun amsa wannan.
Sai da wani suna bayan kamar ƙara sallallahu alaihi wasallam ayyu imrin qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma kana kama qala wa illa raja'a.
Walla raja alaihi aw hara alaihi, ma riwayar Muslim hara alaihi ay raja'a. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala akhi ya kafir aw qala adu wallah, a lafazin Muslim ɗaya da cikin alfazin. Walaysa illa zalika illa hara alaihi ay rajaha. Akwai riwaya da ta zo haka, akwai faqad ba biya ahaduhuma, ɗayan su zai koma da kalmar. Ma'ana wancan hadisin ya fassara wannan cewa idan wanda ya faɗi kafircin in ta je ta samu wanda aka gaya wa, in ba ta same shi da kafirci za ta dawo kan wanda ya faɗa. Shine magana. Duk wanda ya ce wani kafiri, to take ɗayan su ya zama kafirin ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba zai kaita Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai a daina kafirta juna kawai, shine mafita. Ba za a yi wa hadisin kuskure ma saboda jama'a su samu daman kafirtawa ba. Annabi shi ya zo da saƙon nan. Duk mai kafirta musulmi cewa zai shi ba shi ya kafirta su ba, nassi ne ya kafirta su. Amma abin mamaki shi kaɗai fahimci nassin a haka. Misali, ai kaga bai wa kansa adalci ba. Ana gane wannan? Hatta munafukai Qur'ani ya ƙi ce musu kafirai. Dan me? Wai dan sun yi kalmar shahada da ba su imani da ita ba. Qur'ani ya tsare jininsu, Qur'ani ya tsare mutuncinsu, Qur'ani ya tsare iyalansu, ba za a kwasa a matsayin ganima ba. Saboda me? Saboda sun ce la ilaha illa da ma ba su imani da ita ba. Qur'anin ma ya faɗa ba su imani da ita ba, amma ya ce karatu ba su, kuma ya ce kara ce musu kafirai, sai da ce musu munafukai. Ana jin wannan? To yanzu idan ka dubi masu zikiri ka ce musu kafirai, ko ƴan ɗariƙa Tijjaniya ko Ƙadiriya ka ce musu kafirai, a'udhu billahi. Kaga ta ƙarƙari dai sai ka ci a kalmar suna lala ba ta kai zuci ba, munafukai ne. Haka ne? Idan ka ce musu munafukai, akwai Qur'ani zai kare ta kare yanzu. Dan da ya ga su fa munafukai ce wai za qamu ila salati qamu kusala. Ɗariƙar da ba a shiganta sai ka yadda za ka tsaye da sallah da jami'a cikin jama'a. Ina maganan mutum ya zama kaslan a wurin tsaye da sallah. Ana ji? Yura'unan nasa wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa zikiri sai dan gadan. Kai kanka an ce ina zakirai suke, su zaka nuna. Ina ƙungiyar zakirai na ƙasa, su zaka nuna. To kaga Qur'ani ya kaita ka wajen kafiri. Kaga su dai an zo wurin su an ɗauko Qur'ani a matsayin miro, an auna ba ga kafirci ba. Ya koma wurin wa? Wajen wanda ya faɗa. Da ma'aunin mai adalci, shi yasa Qur'ani ke kansa kirari da cewa al-furqan allazi yufarriqu bainal haqqi wal batil. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi ya allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. To wannan ba yadda za a yi a ce wa mutum kafiri ba ta koma kan wanda ya faɗa ba ta da gyara. In annabi ya magana sallallahu alaihi wasallama, to ba a ma kawo magana wani a ce wani ma ya faɗa, shi ba ko ta yi daidai na annabi sannun shi ba a faɗi. Imam Muslim ya rawaito a Kitabul Imani hadisin Sayyidina Imranu dan Husain, Allah shi ƙara masa yarda. Suna zaune a rumfa na sauran sahabbai, na wani abokinsa cikin Lansaru, sai ya faɗi wani hadisi, sai wani matashi a ciki ce ƙwarai kuwa, Mun ji a cikin littattafan wanda suka gabata ma ana faɗin irin wannan ma'ana. Kaga ya tabbatar da na annabi ne fa. Imran ne dube shi ce, kai, in ce ma annabi ya faɗa kana gaya min littattafan da suka gabata? Ka san waye annabi Muhammadu ko? Ya riƙa masa faɗa, ya ce wallahi daga yau har alƙiyama ta tsaya inda za mu rayu da kai rumfa ba ta ƙara haɗan da kai ba, ni ba kai ba. Fa rashin kunya yawan manzon Allah. Wai ya ce a littattafan Taura akwai magana take tabbatar da irin na annabin ba. Kaga tabbatar ba suka fa. Annabi ya faɗa kana nema mata shaida. Yace aka yi ta aka rabu kallah don Allah ka haƙuri, yaro ne bai nuna ba, aka yi ta rarrashin sa da kyar.
Allah.
To don Allah ya riƙa ba annabi martabar da Allah ya bashi, a riƙa kiyayewa. Sai wa ke tambaya?
Wani sahabi ne ake ce masa ghasilul mala'ika?
Shi ne wannan Hanzala. Ana ganewa? Hanzala sunansa. Abdullahi ibn Hanzala. To Hanzalan shine gasilul mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa sai ya ga mala'iku suna marwanka ranar yaƙin Uhudu. Sai ce a'a, mala'iku ya kamata su fi kowa sani ba a wanke shahidi ai. A wanke yake. Duk mai su yi wanka a wanke yake. Shahidi ai bai buƙatar wanka, ai da ba gawa ba ne ma tukunna. Gawa ke wanka, shi kuma Allah ce ba gawa ba ne. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Ana gana da farko aka ce wala taqulu a Bakara liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tashuruna. Kar ku yadda ku faɗi da baka. Sai muka ɗauka oho, ai akwai abubuwan da sun faru amma ba su a faɗa ko? To wannan ba so mu ce sun mutu ne, amma mu riƙe a zuci. Amma kar mu faɗa da baki. Muka ce Allah mun tuba, ba za mu ƙara faɗi da bakin mun nan dai. Mu kira shahidai matattu, Allah ba za mu ƙara ba. Amma mu a zuciya mun yi mutu. Sai Allah saki biyo mu zuciyar ba. Ya ce to wala ta sabanna. Ba biyawa da baki ba, ko a zuci kar ku taɓa ɗauka waɗanda aka yi saboda Allah sun mutu, bala yawan da biyu zakuna. Lokacin da baban Jabiru ya rasu ya shahada a Uhudu, Allah ya ce masa Abdullahi bawa na, sunansa Abdullahi, Jabiru na Abdullahi. Ga ka zo, me kake so? Ya ce Allah a maida ni a sake kashe ni. Shine kawai burina, wannan daɗin ne nake so ka maimaita mu. Ya ce ai na ɗaga gada, ai haramun ala qaryatin ahlakna annahum la yurja'una inna wa min barzakun ila mi basuna. Ai an ɗaga gada, ba zai yi a koma duniya ba. Na riga na zata da kuce nemo wani abu. Sai ce to Allah, in wani abu nake nema, ka isar ma na duniyan nan sahabbai, ka gaya musu wannan saƙo na ne daga inda ke da Allah fa.
La ilaha illallah.
Saƙo na ne a isar musu cewa mu dai ga mu nan cikin farin ciki, ba ma tsoro, ba ma baƙin ciki. Ana ganewa? Muna nan ga karamcin da ka mana. Shi Allah ya ce to wa annabinsa ya isar. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina. Su Abdullahi kenan. Bima atahumullahu min fadli wa yastabshiru bil ladzina la min kafi. Me yasa on a Allah khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Yastabshiru bil ladzina la anna la yudi'u ajral mu'minin. Wannan sako baban Jabiru ya turo a faɗa. Yadda ka san shahidan wannan, ya sunansu, mutum takwas ɗin nan, su Asim Qurra da aka kashe. Ai rayun hadisin ya ce sai da wahayi ya soko ce balligu anna ikhwanana anna qad laqina rabbana wa rabi anna wa radina. Yace wallahi Qur'ani ne muna karatu muna sallah da shi da wannan karatu daga baka nuskan ayoyin, amma ma'anar tana nan. Ana gane wannan ko? To mu koma ga silul mala'ika. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ya kamata su kowa sani cewa ba a wanke shahidi dan da ransa. A je a tambaya mun matarsa me ya faru ne kafin ya fito. Sai ta ce wallahi ya rasulullahi, bayan ya koma sannan asubahi a safiyan Uhudu ya zo mun kwanta kwanciyar aure, ya tashi zai shiga wanka sai ya ji hayya alal jihad. Sai ya ce to yanzu ya shiga wanka kaman bai yadda wanda ya kira nan ya san bai wanka ba.
La ilaha illallah.
Shiga wankan ma rashin biyayya ne. Shin lokacin da aka ce shi mai kiran kan bai san cewa da janaba a jikinsa ba ya kira shi?
Na'am.
Ko Kuma sai ce mana ina zuwa bari je ne tsarki zuwa zuwa, oh, bai ma san ma bai san ma da janaba a jikinsa ba kenan ko. Wannan ma rashin biyayya, yana jin tsoron kada shiga wa man la yajib da'i Allah fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min duni awliya ulaika fi dalalin mubin. Ya zai an yi kira, an buga gangan jihadi, ya tsaya haka, ya juya ya fasa shiga ban ɗaki, ya zare damun makam ita ko na ta kawai, sai ya zaro ya tsaura ya abu ya fita bi shi. To shine karrama shi da Allah, shi Allah kaɗai san da janaba a jikinsa. Sai Allah ce mala'iku ku je ku mar wankan janaba kan a sa shi kan abin ne shi. Shine sai zama gasilul mala'ika. Abin da ya rage sahabbai kamar annabi ce ku jira a tashi alƙiyama a gaban ku don ku san duk alƙawarin da muku yana faruwa ne, amma ba abin da ba su gani ba wallahi. Akwai ran da yake jan su a sallah, sai da suka ga miƙa hannu da ya suka ce ya wallahi ce wallahi da abincin aljanna zan tsinko in miƙa muku. Akwai ran da suka ga dan ja da baya, ya rasu wallahi ce wallahi jahannama na gani kuru-kuru. Kuma su ya ji wa tsoro, shi ba in baka ba wa zai ce to yan wuta ce wuta ba shi zai shiga ba. To wani abu ne a ciki su yake ji. So irin wannan na nan duka. Na'am.
Wani ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna fatan Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Kuma kamar za su ce tambaya da shi ne mace tana da take gida tana iya bin limami sallah yana masallaci?
Eh, macen da take gida tana iya bin limami sallah in tana ji. Za ta iya bin sallah kuma ta bi sallah ta yi. In ta zo masallaci ma ya yi. Amma hadisin cewa la tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahun. Kar ku hana bayin Allah mata zuwa masallacin Allah, masallacin Allah. Amma fa su zauna a gida su yi sallah yafi. Da yi za ka ga mu a nan wuraren sai ya zama ba sa zuwa ɗin. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci yafi.
Daga na biyu shi ma ya ce tambaya na ne.
Har ma ana wata hikaya sai na Umaru bayan ya ji wannan. Matarsa akwai himmin zuwa masallaci. Tana ya hana ta, annabi ya ce kar ku hana su. La tamnu ima Allahi jamu amatin kenan. Yadda ka san ibadallah jamu abdin. Min ibadikum wa imai, min ibadikum wa imaikum. Ana ji ko? La tamnu ima Allahi masajidallah. To ya zai yi? Sai ya dabara. Sai dai bari wata rana za ta je masallaci, yana sarkin musulmi. Ya samu wani zaure ya laɓe da daddare. Shikenan sai kawai sai kai mata wawura. Kiki kiki yana ƙoƙarin shiga da ita zauren. Kiki tana ƙoƙarin kwacewa. Kiki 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 da ƙyar zai shigo da ita da ƙyar. Sai ya mata ƙofa da gode ta ƙwace da ƙyar ta ya nuna kamar hankali shi ta yi. Kenan aka dawo gida. Kwana biyu sai gabata zuwa ta daina zuwa masallaci. Wancan ni ko da na san ki da himma na zuwa masallaci, amma yanzu na gaba ki zuwa. Ya ce wallahi amir mu ne yanzu zamani ya ɓaci ne. Ki me ya faru? Ya ce wallahi wani ƙato dogo da kuma sifa Umaru. Amma ba ta san yi ne. Wani ƙato wanda ne wallahi da yawa wure ne kan wa wura kiki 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 dukkan ba don Allah ta ce wallahi da ka ji mummunan labari. Ne zai ce to Allah ya sauka, Allah ya sauka, Allah ya sauka, Allah ya kiyaye gaba.
Na ga tambaya da biyu ce, tambaya na shi ne menene ma'anar wannan baiti cikin diwani? Kaza abdun abdun wa abdun rahabu rahatin wal anwaru.
zira'uhu Kaza kaza abdun ablun, haka wato damatsan ma'aiki alaihi salatu wassalam ablun manya ne, shine ablun ain ba lam, ablun manya ne. Haka wa ablun zira'u, ba damatsan ba kai har zira'an ma manya ne. Kuma murahabu rahatin, wayyo Allah ka samu ga annabi. Tafin hannun nan masu yalwa ne, ana ganewa. Wal anwaru talmau, haka zaka ga tafin yatsun suna haske suna kyalkyali alayhi salatu wassalam, hissan wa ma'anan. Ana gane wannan? To ya zaka yi da hannun da ya kai mu baya da shi, Ya kai girman Allah ce da ni kai. Ya za ka yi da hannun da in ya jefe ka da duwatsu Allah zai ce ni na jefe ka, wa ma ramaita iz ramaita. Ya za ka yi da hannun da, subhanallahi alazim, ana gane wannan? Hannun da in ya ɗibi dabinan hannu Abu Hurairah ya musu addu'a sai an shekara wajen 30 ba a cinye dabinan ba, kuma ci ake ba da wasa ba. Wusuki wusuki ake juyawa fa ana ci fa. Ka san wusuki ko kowanne wusuki ɗaya sa'i na muka ci 60. Ce da lalita nan bata ta yi wajen kashe Usman radiyallahu anhu, Abu Hurairah ba da. Ya za ka yi da wannan tafin hannu? Ya za ka yi tafin hannu da ya ɗora hannu kan akushin Jabiru a yaƙin Khandak? Mutane dubbai haka goma goma su shigo, kowa ya fita yana gyatsa, kuma abinci bai, kuma Jabiru ya koma da akushinsa gida da namansa da gurasarsa yana ci, shi ma shi kenan kaga ba sai an ci gaba da ɗorawa kenan. Haba. Ya za ka yi da hannun da aka zuba ruwa ya shayar da mutum 400,000 a Hudaybiya da su da raƙumansu? Don Allah raƙumi ɗaya ba akwai wanda in ya kwankwaɗi ruwa ba zai iya wata 6 bai sha ruwa ba. Da yana da wani zaguwa inda yake adana ruwa. Irin mai yawa a saharan nan. To ai kaga wal anwaru talmau shine ma'anar baitin.
Wani ya turo tambaya da Turanci, yana cewa, "My first question is, how many times does one need to spit out after ablution during Ramadan in order to make sure there is no water left in his mouth, because I suffer from a lot of waswas?"
Well, the fact that you suffer from what you call waswas, that means is another issue that is entirely different from whether one needs to wash his mouth more than once, more than twice before splitting the water out of his mouth and so on. And one shouldn't wash his mouth at least more than twice or more than three times as it is required by the rules of ablution. And one should be very careful not to swallow any part of the water, because that will lead to the that will spoil his own, that is the obligation of fasting. One has to perform another fasting after, that is after the month of Ramadan. So that is that. And for you to cure that problem of waswas, you need to strengthen your mindset. You need not to allow the devil to play with you. Scholars of Islamic jurisprudence are of the opinion that all this comes about as a result of the devil trying to play with you, so as to lead you into a permanent condition of waswas. Some people used to have it so terribly to the extent that they will ask someone to sit down and watch them while they are performing ablution, whether the ablution is okay or not. Some will ask someone to sit down and watch them while praying for them to tell them after the prayer whether the prayer is okay or not. Can you imagine? They feel that they can only trust others to judge their devotion, their ibadat, whether their ibadat are performed as they are supposed to be performed or not. So that is that. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce wani limami bai iya, mutum ne ya ce wani limami bai iya sallah ba, shin ya matsayin sallarsa take a bayan wannan limami?
A sallarsa ba ta yi ba. Duk wanda ke imani bai iya sallah ba a ranka kuma ka bi sallah, ko sallar liman ta yi kai taka ba ta yi ba. So kai ka yadda baka yi sallah mai kyau ba. Kuma abin da ake so kenan kai ka yadda sallan ka ta yi. To kai ma baka yadda ka yi mai kyau ba. Dole sallah a ranka ka ji kai a iya iyawanka ka yi ƙoƙari ta yi. Karɓuwanta baka saka ce ka san ta karɓu ko bata karɓu ba. Dan Allah na da zabi ko ta fi ta kowa kyau ya ki karɓa. Ba dole akan Allah. To amma dai ka yadda bai iya sallah ba kuma ka bi shi baka da sallah.
Cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala wajibun fi af'alihi.
Eh, kamar ya wahidun fi af'alihi, Cewa wahidun fi zati, wahidun fi sifati, wahidun fi af'ali.
Wahidun fi af'alihi.
Allah ya kaɗaita a zatinsa, bai kama da kowa, ya kaɗaita a ayyukansa. Ka gane? A ayyukansa shi kaɗai yake yi, sannan kuma ba mai taya shi. Sannan ya kaɗaita a sifofinsa, ya kaɗaita a ayyukansa. Ayyukansa nan misali, sauran duk abin da ba Allah ba bai wuce instrument of execution ba. Duk abin da kaga ya faru cikin ka'inat, kowane ne sababi, wani bai wuce kaman ka zo kana yabawa hand gloves, cewa hand gloves ɗin nan sun yi ƙoƙari wajen tiyata don su suka zaro jariri a idon ka ka gani. Ba hand gloves ba ne a hannun likita yasa ya zaro jariri? Maimakon ka jinjina likita wajen iya tiyata, sai ka jinjina hand gloves ɗin, ka jinjina wuƙaƙen da aka yi tiyata da suka ce su masu ba ƙaramin rawan gani suka taka ba. Don da ka ɗauka ma ba su iya tsaga ba su wannan wuƙaƙen, sai kaga sun ji sun tsaga da kyau sun fitar. Kai, wannan wuƙaƙen a wace makaranta suka yi karatu haka? Ka gane maganar nan? Da kayan aikin, kai, kayan aikin cire jaririn nan gaskiya kai kayan mamaki na aka je aka musu training. Ana gane wannan? To haka dukkan abin da ya mubashara da aiki a halitta yake, bai wuce hand glove a hannun Allah ba. In dai ka jinjina mar, to ya kamata idan direba ya tuka motar ne je da ita Kaduna, ba direban zaka jinjina ba, don baka yi motar adalci ba. A zaune yake wallahi, mota ta yi tafiyan duka. Kuma in ƙarya ne ka tambayi wanda aka wuce su a hanya, an gan shi yana tafiya matsayaci, a zaune yake, amma kawai ke ma ya buɗe AC ya ƙara, an jima ma ya sha lemo, ya sha shayi in ya ga dama, inda ya ci alkubu zai ce mana mota nake tafiya. Amma har yanzu da rashin adalci wasu jinjina motocin nan cewa wallahi motar nan ni a wace makaranta ce ba aka je aka motar nan tuƙi ne? Hatta ya kamata mu sani wani makarantar tuƙi ne aka yi motar nan. Don na lura kamar jib ɗin nan sun fiye tafiya da kyau, suna jin makarantun da suka je suka kammala ba, kuma ba a neman certificate ɗin motar ma cewa alaman ta iya tuƙi ko bata iya ba. Kawai sai ga wani ƙato ya shiga zauna zauna rainin wayo, ya kama hannu ya riƙe waye ya ce shi ke tuka. Wai ga kutare a ciki ba, bai tura ta baya ba, bai sa ƙugiya ta gaba ya ja ba, wai shi yake tuka. An taɓa da hankali wannan? Ana ganewa? To yanzu rainin hankali, yanzu bari in gaya maka, ƙasashen da suka ci gaba an daina ma direba. Za ku shigo ne ku zauna. Yawwa, sai mota mata mai sai ta kai ku inda kuke so, kuna zaune kuna kallon juna kuna hira. Ita ba ta sa muku baki ba ita motar, ita dai kawai na ta tuƙi na ta kai ku. Amma har ita ma ban ji wani jinjina ba. Ya ce kai wallahi motar nan ta yi ƙoƙari ba. Ta dai ce aka yi make tunda abin da kira artificial intelligence ne. Ka gane? Robotics. To su suke yin komai da komai yanzu. Akwai hotel a Japan da aka ce kwata-kwata ba mutum ma hotel ɗin. Daga ka zo ma mutanen roba ne su ma sannu da zuwa, su baka makulli, kaga ba wani sa ido ke ba magulmata. Za su ce sun nan ga nan ka zo, ko su buga waya gida su ce ai nan ka zo, su baka ɗakin ka. In za ka kama shayi da abinci, wata matar roba ce ta sallama ta kawo maka. Kawai ta juya ta tafi, bata iya gulma, bata iya wani tsegumi ba. Ta juya ta tafi, shikenan an huta ma da ɗiban ma'aikata daga shikenan. To kaga duka waɗannan yana maka ishara da cewa shi Allah shi ke duka gudanar da wannan abubuwan duka. Shi abin da ke ɗaure mutane kai, to ya za mu yi yanzu da turawa har suna iya jefa matan roba a gari a ga suna ta tafiya? Dan ni na gani, za ka ɗauka mutum ce, suna ta tafiya a gari, suna ta magana da mutane komai da komai, amma ba mutane ba ne, robobi. Ya za a yi artificial intelligence yanzu ta kai ga in ka ce rubuta mu wasiƙa zuwa wani, zai rubuta ma ya tura ma, kuma ko kai ka za ka rubuta ba ka rubuta mai kyau irin nashi ba. In ka ce rubuta ma kaza, zai rubuta ma. In ka ce ya ma kaza, ya wallafa ma littafi kan kaza ma zai wallafa. Ce ya wallafa littafi shafi 1000 yanzu ne miƙo maka. Kuma zai tuka mota har tsaro, har jami'in tsaro ba Ana ɗauka na injin roba, ni na gan shi. Ƙato wanda shi ba ma ƙarya a yi munafinci a bashi na goro a ce ya ci amana. Haka zai sungumo maƙin ya murƙushe shi kawai, shi kenan sai a wuce wurin. To ya za a yi? Ya to yanzu an ba da mutane sun fara yin halitta kenan, sun fara sa rai kenan, sun fara a'a. Ayar tana cikin Bakara, ita ce amsa. Wallahi. Wallahi ni na samu ayar a Bakara. Na samu amsa artificial intelligence a cikin suratul Bakara. Wallahi. Yau idan duka muka daina komai, su suke mana abinci, an jima wani zai ɗaga ne kai ne masallaci, ko da wuyansa ne muka yi sallar jami'a mai da ni gida. Ana ganewa? Duk masu girkin gidanka ya zama mutanen roba ne, su kawo su girka, ka ba su umarni, duka sallai ma'aikata da masu gadi da sauransu. Ka aike shi kuma ya je ya dawo fa, mutumin roba ɗin. Ya ta ma hidima ba albashi ba, batir kawai za ka riƙa canja masa in ya sanyi. Ko a samar caji ga ana gane wannan? A Bakara Allah ya ba da dama. Annabi Ibrahim ya tambayi Allah, wai kale Ibrahim rabbi arini kaifa tuhil mauta. Nuna min ya kake raya matattu. Ba wanda kai Annabi Ibrahim ya ƙini bayan manzon Allah. Shi kaɗai ya fi shi. Ya ce, a a a, Ibrahim kai ma ba daɗi na awalam tu'min? Ce kala bala, na imani. Walakin liyatma'inna din zuciya na yanzu ce to ba ma ni zan ta ɗin ba, kai tayar. Ina ta kaso ka ga da yake tayarwa, to tayar kai da kanka. Fakuz arba'atan min at-tayr. Samu tsuntsaye guda huɗu. Ka gane? Fasuru ne laga su matsala ala kulli min juz'an su madunna yati na kasaya. Ka yanka su, in ka yanka ka daddatsa naman su ka kwaba. In ka kwaba ka gaure naman ka sa cikin kan duwatsu daban-daban guda huɗu. Ka riƙe kanu a hannunka. In ka ce zakara, naman zakara zai sashi a wannan kashin ya haɗe, ya haɗe da wannan kashin, ya zakara haɗe da haɗu da fuka-fukin sai zo sai ya haɗe da kanshi a hannunka. In ka ce hankaka sai taso da ba sai ka gani ismul azam ba, shi za ka kira, shi ne ismi. Allah ya karɓe sunan sai yanzu ba mai sunan sai shi. Ka gane har sunan ana ji kana kira sai ya zo. Idan ka ce kaza, duk tsuntsayen da kake haka zo su haɗe da kawunan hannunka. Ya ti na kasaya. In dai wannan ne ban mamaki, ni na ma baka kai kai da kanka. To waye ya kalubalanci Allah cewa ya Allah yake halitta kamar arnan nan? Akwai? Sai Allah ce su tayar da kansu, su haɗa na ruwa.
Na'am. Allahu akbar.
Su maɗin na ci na kasa wa alam, su kuma na ce su wa alamu da yake yin iska ne. Anallah azizu na ki. Ana ji?
Na'am.
Allah shi. To ba wani sabon abu. Ko kashe mu suka dawo da mu, mu ba mu taɓa tafa musu ba. Saboda an taɓa yati na kasa sai mu zo muna da rai kuma. Wani abu bai canja wani abu. Ana ganewa? Shi duk maddar da suka ɗauka suka yi mutumin roba da shi, muna so ne su ƙirƙiro maddar bata.
Na'am.
Har yanzu ba taɓa ƙera komai fa. Abu ne ake tono shi a ƙasa, sai a narka, sai a canja mar kama. Ni na tonowa, a samo shi daga babu yadda Allah ya samo daga babu, shi ne halitta. Shi ne halitta. Amma wannan conversion ne, ba creation ba ne, ba initiation ba ne.
Na'am.
Converting abu ake daga raw materials zuwa finished goods.
Na'am.
Canja mar kama ake daga inda yake da ya zama kaza.
Na'am.
Yanzu kamar mu, tun daga babu mu ne Allah ya kawo mu akwai.
Na'am.
Kuma har mu tashi alkiyama ba zai zama babu mu ba, sai dai mu canja kama. Muka shiga rami mu zama garin ƙasa, kaga akwai mu? Yawa, da kunnan da komai ba, duk sun zama garin ƙasa, amma akwai su. Yanzu ba kunna ba ne, garin ƙasa ne. Ka tashe su, ana ji? Ran da za ta tashi aka kyasu sai su haɗe su taso su. To conversion ko baka yi ma da kansa abu yake canja ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. To wannan shine. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.